Maulidi iskanci ne, iya shege ne. Yawwa, ba mai yin sa sai dan iska. Ba mai da martani ba, dole mu mayar. Ga iskancin da suke a fili muna gani, ko ba muna gani ba? Muna gani, muna gani, muna gani suke yi. Yawwa, mai mara abun faɗa ma ya samu abun faɗa, balle mu da muke da abun faɗa, mu da muke kan na manzon Allah, muke kan dahir, muka ce abin da manzon Allah bai yi ba, ba za in ko manzon Allah bai koyar ba, ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da shi, gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi da za a yi, da kafa da ka shiga bayan gida, da abin da zaka faɗa, da kafa ma da ka ɗan shi gingita, da in ka fito abin da zaka faɗa, duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai auji kalmar maulidi ba ma, kalmar ma bai ambata ba. Don haka in kuka samu yan bid'a ku ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi. Awa, don maulidi, don kashi yana da babi, don kashi yana da babi. Amma wallahi maulidi babu babi a duk da fiqhin malikiya ba suke suna binta, babu babin. Littafan hadisai gaba ɗaya ba wanda ya kawo babin maulidi, amma sun kawo babin kashi. Ko ba da ba ne? Yawwa, eh, sosai mana. Na'am.
Ai malam, wannan tambayan ba wai wannan kan taɓa yi ba. Ai in baka manta ba, shekarun baya shi ma rasu jarima din.
Rasul jarima an masa wani tambayan.
Aka ce ya faɗi ka san maganar kaifiya.
Kaifiya ce, na sani.
Aka ce ya faɗi kaifiyar da za a yi wuri. Ka ce har an taɓa sa kuɗi ma.
Kuɗi ma mun saka.
Aka ce duk in wanda ya faɗi kaifiya 300,000, ba zan manta ba, aka zo ya karɓi 300,000.
ga kuɗi ya zo ya ɗauka. To ai kaga rashin kaifiyin ya sa kowa yake tsiyarsa. Wani ya zo da kura, wani ya zo da biri yana zaga gari, wani ya rumfa akan keke na yana zaga idanu yana haka haka. Ba abu ɗaya tak da ka tambaye shi, kawo min nasi daga wajen manzon Allah da ya ce a yi wannan, kawo min nasi daga wurin Allah, babu. Sai abin ya zama hayaniya, ɗirkaniya, shirme kawai, iskanci. Kowa abin da ya ga dama yake. An taɓa yin wata ibada babu kaifiya? Ba yadda aka ce a yi ta, kawai ko abin da ya ga dama yake yi.
Wannan magana ta ɗauki hankali matuƙa, inda abin mamaki ba malamai ne suke fitowa suna yi wa malamin raddi ba, sai yara matasa 'yan TikTok suka ringa fitowa suna kudunduma malamin ashar da raddi a gare shi.
Maulidi iskanci ne, iya shege ne, ba mai yinsa sai ɗan iska.
In dai har kai mai kishin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, abin da wannan mutumin ya gaya daƙiƙanci ne. Muna yin maulidi ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me yasa zai fito ya ce maulidi jahilci ne? Annabi fa muke wa, Annabi muke yin wa, farin ciki muke da zuwan Annabi Muhammadu. Za mu fito mai murna, mu fitar da kuɗaɗenmu da dukiyarmu mai ma Annabi Muhammadu hidima. Me yasa zai zama daƙiƙanci ko zai zama jahilci akan wannan abu? Yanzu da za ka fito kai magana ya mu ya mu za mu zo muna zagi, wai mun zagi malami. Ina malami a nan? Malamin da zai fito ya kage ma Allah da Annabi ya ce, ba wai kai wani abu dan Annabi ya zaga ba, shine malamin gaskiya. Amma wannan ba za a kira shi da malami ba, sai dai a kira shi da mai haɗa husuma, mai haɗa bala'i da masifa. Duk wanda zai taɓa Annabi Muhammadu sai mun taɓa shi dan uban shi kowaye. In ka taɓa maulidi kamar ka taɓa Annabi ne. Ni a wajena maulidi manzan Allah muke mawa. Mun taso iyayenmu da kakanninmu suna yin wannan abin, hidima suke wa ma'aiki. Ba mu taɓa ganin wani ya fito ya ce musu daƙiƙanci ba ne, jahilci, sai wannan malamin. To maulidi insha Allah ranar Asabar za mu fita, za mu zaga, za mu kira mu Annabi lafiya. Kuma mu duk wanda za mu ga ya taɓa Annabi, za a ga muna shashanci da wani abu, amma in dai aka ce Annabi, ka ce za ka taɓa Annabi, wallahi kowaye sai mun taɓa ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ne? Yanzu an fara samun mutanen da suke fitowa suke cewa masu maulidi yan iska ne. Mu dai gaskiya mu ba yan iska bane, mu mun san abin da muke. Mu muna murna ne na zagayowar aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka dan me kuma zaka fito ka ce wai masu maulidi yan iska ne? Mu dai ba yan iska bane, sai dai idan kai ne dan iska.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunda ake ba a taɓa ganin na ɗaga hoton wani malami na ci masa mutunci ba. Ba.
A taɓa ganin na zagi wani malami ba, ba a taɓa ji na daddanna wani malami ashar ba. To amma ina ji yau za a fara. Wannan mutumin ɗan iska ne, ba don komai ba saboda ya gaya wa mutane da yawa magana wai 'yan iska ne, wai masu yin maulidi, wai maulidi ne iskanci, tsaban mahaukaci ne shi. To da ina ganin mutuncinsa, idan ina scrolling haka ina shiga, na shiga TikTok na ga bidiyonsa, ina tsayawa na kalla, amma daga yanzu na daina tunda mahaukaci ne. Ai idan ba za ka yi maulidi ba, to ruwanka da masu yi, sai ka bar masu yi su yi. Idan ma kana magana ana wani abun a wajen maulidi wanda ba daidai ba, a cikin addinin Musulunci ma akwai wanda suka shigo cikin addinin Musulunci kuma suke yin abubuwan da ba daidai ba. Kai ka isa ka ce komai sai an yi tsarkakakke? Addini aka shigo aka bata shi. Maulidi akwai wanda suke yi daidai, akwai wanda suke yin daidai, akwai wanda kuma a ciki sun shigo cikin maulidi kuma suna yin abubuwan da ba daidai ba. Gara ka ce haka, amma ka zo ka faɗi munanan maganganu akan maulidi saboda kai makiyin annabi ne. Dan iskan banza, dan iskan wofi. Na faɗa masa duk abin da zai faru ya faru. Irin wayannan mutanen in dai na gansu zuciya ta tafasa take yi, dole ne ma sai na gaya musu martani. Kuma wallahi Allah mu za mu yi maulidi, ba za mu daina maulidi ba. Duk abin da mutum zai ce ya ce. Kai in zaka ƙi ni ma kawai ka ƙi ni dan ina son maulidi. In zaka so ni ka so ni dan ina son maulidi. Mu ba za mu daina son maulidi ba, saboda mu muna murna ne da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za mu taba daina ba wallahi. A haka muka tashi, a haka muka ga ana yi, kuma a haka za mu mutu da yardar Allah. Kai da baka yi ka ja gefe kai ta kallon abin da muke yi. Aikin banza, aikin wofi, aikin banza, an jika ba tsame ba.
Dan busasshen malamin nan, yanzu ka rabu da 'yan Nijar kuma ka dawo zagin maulidi. Maulidi iskanci ne? A yanzu ba katon dan iska kaman ka, mutumin banza, mutumin wofi, wanda bai san abin da yake ba. Shi yasa aka ce malami in ya lalace ya fi kowa.
Assalamu alaikum jama'ar Bauchi, idan har ba za ku iya zuwa ku ruguje masallacin mutumin nan ba, wallahi muna iyawa. Wallahi ba za mu bar wannan shashashan akan yana gaya mana irin maganganun nan ba. Wallahi ku je ku ruguje masallacin nan ko kuma mu je mu ruguje. Ku ruguje ku kashe jahili, an kashe banza ba a komi. Wallahi in ba za ku iya ba, mu za mu iya. Wannan ai sakarci ne. Ya za a ku bar wannan abin yana faruwa a jiha kamar ta Bauchi? Wannan ku je ku ruguje masallacin shi, ku ruguje shi, ku kashe jahili, wannan bai da amfani. Ku tsaya ku yi nazarin maganar da yake faɗi.
Aka ce kullu bid'atin dalala wa Eh? Shi sa da'awa da wa'azin suna bukatan ƙwarewa a ciki, ka fahimci menene za ka yi.
To kun ji abin da malam ya ce, ya ce da'awa da wa'azi yana bukatan ƙwarewa. Amma ku duba tsohon shege mai siffan tsohon ɗan giya da yake babu ƙwarewa, babu ilimin, babu komai, kawai jahili ne fitik. Ku ji abin da ke faɗi game da maulidi.
Gara kashi da maulidi, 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 gara kashi da maulidi. Yawa, yawa.
Sai dai su ma wasu daga matasan Ahlus Sunna su ma sun fito suna martani ga masu zagin malamin.
Da kai, da kai, da kai, da kai, kai da duk ma wanda ma ya zagi wannan malamin akan ya ce maulidi bid'a ne, akan ya ce maulidi hauka ne, kun ci durin uwa ku. Mai cin uwarku ba duka magara ba ne ba fa, a kare i shi malamin ba zai ji wannan sakonnin naku ba, mu ne za mu ji shi kuma mu ne za mu ba ku amsa dan durin uwa ku. Me kuskuren sa a maganar da i? Me abin alfahari a cikin maulidin naku? Ka gaya mun me abin alfahari? Ga abin da kuke yi, kalli. To da shi da kuma wannan, wanne da kuma wannan gashi. To me marabarsu? Don uwarku me marabarsu? Kun zo kuna zagin malamai, musamman ma waɗannan da na ɗora hotunan su, don kutumar durin kwashe ku. Me abin alfahari? Me kuskuren sa a maganar da i? Ko hauka ake yi? To mu muna daidai da ku, duk wani iskanci da kuke takama da shi kafin yanzu mun yi shi.
Ko askin banza kuke takama da shi, muna da sumar da za mu yi duk wani kalar aski, duk wani kalar aski kan mu ya ɗauka. Dan uwarku, ba shi ba aski ba ne alamar mutum ɗan iska. Ya kamata ku san me kuke, ku daina zagan mana malamai banza ya marasa tarbiyya, yan biɗa. Duk za ku ci durin uwa ku, daidai muke da ku.
In ko manzo Allah bai koyar ba, ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da shi.
Eh malam, kace me?
Ko manzo Allah bai koyar ba, ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da
An zo wurin malam, ba su hujja, saboda me kace haka?
Gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi da ra'ayi da kafa da aka shiga bayan gida, da abin da zaka faɗa, da kafar ma da aka ɗan shigingita, da in ka fito abin da zaka faɗa, duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai auji kalmar maulidi ba ma, kalmar ma bai ambata ba. Don haka in kuka samu yan biɗa, ku ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi.
Malam, Allah saka da alkhairi. Wannan gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Bayan gari dama kamar yadda na faɗa baya, kashi ai an mishi gata, tunda aka ce ka shiga bayan gidan da kafan hagu ka yi waye, duk yana nan, duk yana nan a Izziya. Amma ba maulidi fa, kuna haukan banza, kuna wahalar da kanku a iska. Matasan ku suna matsa yayan mutane. Tir da wannan hali. Allah Ubangiji ya sawake. In masu shirwa ne, Allah shirye ku. In ba masu shirwa bane, Allah ya wargaza takidin ku, ya dagargaza biɗa, ya yi mana maganin ku a ƙasar nan, don ku ne damuwan ƙasar nan. Duk wani bala'i ku ne kuke afkota. Alƙur'an yan biɗa su ne.